Amince a hakan za mu zauna, mun yarda ni zaman amana, daɗi da wuya babu rabo rabo da juna, sannu sannu lokaci za ya nuna, soyayya ce tsantsa ba hiyana, ai zama dan Allah shine kyakkyawan lamari. Da gini zan zauna nan har ƙarshen rayuwa, tunda dai an zo a raba mu ki cire damuwa, ban ga laifin ki ba haka ne rayin ɗan uwa. Na zaɓe ka akan so ni da kai zan rayuwa, ko so kake ka jefa ni cikin wata rayuwa, in har na barka ka sani sai na je kabari. Wata rana tamkar mafarki muke, dukkan matsala ta kaura mun tsallake, mai zai faru mu dai hasashe muke, fatan mu inuwar annabi can ne za mu fake, da lokaci ya zo ai tafiya ake, ɗaiɗai da ɗaiɗai koko a cikin ayari. Rabuwa ba za mu iya ba.
Halima, ina so in shaida miki wannan kukan da kike yi wallahi ba zai magance miki matakin da na kudura ɗauka ba a zuciyata. Ina son ki sani duk darajar ya mace da mutuncinta shine ɗakin mijinta. Na baki dama, amma kin yi wasa da wannan damar. To ina son in shaida miki a yanzu na ƙwace wannan damar. Ko ki bi ko ka ki bi, damar ta bar hannunki yanzu.
Dole ne ki bi umarnin mahaifinki tunda ya riga ya baki zaɓi.
Bata ko ta bi ko ka ta bi, na riga na ɗauki mataki kuma na anshe damar yanzu a hannu. Ki saurare ni.
Don Allah, ku yi haƙuri. Ni har yanzu ban fidda ran samun lafiyan Allah. Ku ɗan ƙara min lokaci.
Ke, ko ki fitar da miji ko in baki wanda ne.
Da yake lafiyar a hannunki take ba?
Ai dama na gaya maka tun farko, amma baka yarda ba ko?
Ban taɓa zaton za ta yi min haka ba, amma yanzu na gani.
Tunda yanzu ka sani sai ka ɗauki matakin da za ka ɗauka. Idan ba a cizon mumini sau biyu a rami ɗaya ko?
Maganar ki gaskiya ne, amma ina so na ɗauki fansar yaudarar da ta yi min.
Ta ya za ka ɗauki fansa? Bacin kuma ta fi ka ƙwarewa.
Zan ɗauki fansa ne da taimakonki in har kin yarda.
To akwai yarjejeniya tsakanina da ita, ta yanda ba zan iya gaya wa kowa halin da take ciki ba.
Kada ki damu, ba za ta gane haka ba.
Kamar ya ba za ta gane ba?
Kawo kunnen ki mun kira in gaya miki.
Wai kana ina?
Ya Fadila kenan. Kuma shikenan, tunda muka rabu ban sake ganin ki ba sai yau.
Na sa ka aiki kuma na biya ka kuɗin aikin. Wani gani kake so ka yi?
Gaskiya ne. To amma dai ke ma ki sa ai abin da kika bai kamata ba. Bai kamata ta kin yadda Faisal ba.
Ba na nan ne, na yi tafiya. So da na je can na ta trying number shi ban same shi ba. Yanzu a ina dai zan gan shi?
Gaskiya magana ki haka ne, saboda ya daɗe da canza layi tun lokacin da suka yi alƙawarin aure shi da ƙawarki Fauziya.
Fauziya ƙawata? A'a. Dan Allah, da gaske kake ko wasa kake mu?
Fadila kenan, daga sai nake wallahi. Of course.
Gaskiya ne. Dama an ce kai da ka kalli mutum, sai ka ga kamar zai sa maka riga, amma kuma ta wuyanka yake hawa. Ke kuma wannan dambaci da kika zo kika yi, me riba ki a ciki?
Ke!
Dakata! Ka rufe min baki, bakin munafiki. Ban gama da ita ba na in dawo kanka.
Ke cile kowa. Ke yanzu har kina da bakin da zaki ce wani munafiki? Eh? Tabar kunya ce da hauka kike naɗe ta. Ke yanzu har zaki kalli wani ki iya ce mai munafiki?
Ai sai dai kai ka ci kunya, kai da kake neman ƙawaye saboda tsananin yaudara, ya dama ƙawaye kake bi? Wuu, kai dai ka ji kunya.
Na ji kunya? To dakata, bari. Ki karɓa, ki buɗe, ki karanta, makircinki ne a ciki.
Na san babu wanda ya san wannan abu, kuma na san babu wanda ya zo ya fito da wannan abu. Amma tun da har zaki buɗe sirri, to wallahi tallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai na ɗauki fansa a kanki.
Ai baki san wani abu ba, kin makaro domin alƙalamin rubutunki ya riga da ya karye, kuma tawadar ma ta riga ta daɗe da bushewa. To sabida haka duk wani sharrin da kike nufi ma ina da dafa'iinsa, don haka ki je, ba abin da kika iya yi.
Tunda kika ce haka, mu zuba ni da ke.
Mu zuba ɗin.
Wofi kawai.
Mutum da mutum, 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 mutum da mutum. Cin amana bai da kyau, riƙe amana ka ga da kyau. Haƙuri ribar zaman duniya.
Sarauniyar mata, barkanki da fitowa. Eh? Haba biyu Allah, ya zaki min haka? Tun yaushe nake zaune nan nake jiran ki? Eh? Kuma bayan haka zuwa na nawa na zo na zo na zo ban samu damar ganin ki ba. Kuma yanzu kin fito na ji daɗi a raina shine kike wani tashi zaki haɗu da kike bani?
Idan ka tafi kada ka ƙara dawowa.
Kan na dawo akan me?
Da Allah wuce mai.
An ki a matsa. Na san kina buƙatar taimako. Ki faɗi abin da kike da buƙata in taimaka miki. Ki kaskantar da kanki, ki ajiye girman kai. Kin gane ko? Ki tausasa zuciyarki, in baki dukkanin jin daɗi Da kike da buƙata.
Mutum da mutum, mutum da mutum.
Look, bari in gaya miki. Ni ba irin samarin da kika saba hulɗa da su ba ne. Domin na fahimci baki da mutunci. Kin gane ko? Don haka abin da nake so da ke shine in ma da na aure ki ba zan lamunci wannan rashin mutuncin ba. Kuma wallahi ki canja hali. Ina so kuma ki je ki ga wannan mahaifin naki ni da ke ba za mu daidaita ba.
Amma sai ka da na sanin wahala.
Kai dai kallon mutum, kai dai ka ga mutum.
Mari fa yi mun baba.
Mari, me kika yi Maliki? Ke, Halima, ya kamata ki farka ki yi karatun ta nutsu. Fi sabilillahi. Idan ba ki yi hankali ba sai yaushe? Ki gaggauta farka daga baccin nan da kike. Shi Alin nan da kika nuna cewa kina so kina so, ba ki fi mu son Ali ba. Ko nawa ne? Kin san da ana kashewa a samu lafiya da na kashe. To amma ina ba za ta yiwu ba. Duk darajar ya mace gidan mijinta. So kike in koma mai da nuna baya, in zuba miki ido ki kwaɓa kuskuren da aka yi a baya akan Yakubu? To wallahi ba za ta yiwu ba. Ke kaɗai na mallaka. Idan na faɗi na mutu ya rage da ke sai mijinki. Mijinki shi ne abokin rufin asirinki. Da haka ko kina so ko ba kya so, Jamilu shi ne mijinki. Na riga na yanke.
Kai dai ka ga mutum. Da ni da ke muna tare har abada. Wannan jarabtar ba zan ganta ba.
Gaskiya Lawan ya damu da halin da kake ciki. Kuma na goyi da bayan shawarar da ya kawo. Ta cewar ka dinga fita ko za ka rage zogin zaman gidan.
Ba zan fita ba. Kuma ba na so ne ƙara wannan zancen.
Ya haƙuri, insha Allah ba za a sake ba, haka ba za ta ƙara faruwa ba.
Haƙuri ribar zaman duniya, ba za mu rabu ba da ni da ke muna tare har abada. Wannan jarabtar ba zan ganta ba. Kai dai ka ga mutum.
Me yasa baba zai haka? Me yasa zai aura miki mijin da zai riƙa duka?
Ni wallahi ba na son sa, ba na ƙaunarsa. Wallahi idan na gan shi kamar na kashe kaina. Baba kuma ya kasa ganewa. Na faɗa wa baba ya aura min wanda ban san shi ba. Ba wannan ɗan iska Jamilu ba. Amma ya kekesa ƙasa ya ce wallahi sai shi.
Ki auri Lawan.
Wani Lawan?
Lawan ɗina.
Gaskiya ba zai yi ba. Zan iya maka komai, amma gaskiya ban da wannan.
Kai haƙuri abokina. Bayan wannan ba zan ƙara neman wani abu a wurinka ba. Ka taimaka min.
Ba zai yiwu ba.
Ina so ka yi la'akari da irin halaccin da baiwa Allah nan ta yi mana a rayuwa. Ko da a ce ban aure ta ba, har muka tsinci ta a cikin irin wannan musiba. Ai ya ci a ce mun taimake ta saboda mu fitar da ita daga cikin wannan ƙangin. Abin da yake so ka kula la'akari da shi kenan. Allah ka taimaka.
To amma ka san yadda muke da Ummi ko?
Idan na aure ta, ya zan yi da Ummi?
Ai na yi maganar Ummi da ita kuma ta fahimta.
Mutum da mutum.
Waya kake nema kanka fasin fasin da nuni kamar wata ƙwallon ƙafa?
Ko shi ƙwallon ma kansa idan ta ji ƙafan gwaninta makale ta yake, sannan ya ɗauke ta ya adana ta.
Kasancewarki da alaƙarki da Lawan shine zai ba mu damar nasarar lashe game ɗin. Babu makawa, idan a da mun yi free da ragar Halima mun barar da ƙwallon. This time around, idan muka yi free da ragar Lawan, wallahi sai mun zira ƙwallon winning. Ba makawa.
Na gane abin da kake nufi. Ni kuma zan yi amfani da kissata. Sai na yi zabarin zuciyarsa ta hanyar da za mu cimma Lawan.
Perfect.
Amma ka san me? Akwai aminci mai ƙarfi a tsakaninsu da Ali.
In dai don ta wannan ne, ki kwantar da hankali. Ai tuni na gama aiki a kansa ta hanyar biliya. Bari in baki labari, kina ji? Wato
Mutum da mutum.
Ina buƙatar haɗin kanku wajen ganin na yi adalci a tsakaninku. Kuma insha Allah zan yi ƙoƙarin yin adalci a tsakaninku, ba zan fifita ɗaya daga cikinku. Sannan a cikinku yanzu wace ce amarya kuma wace ce uwar gida? Ina magana kuna ji na kun yi shiru, kun bar ni ina kallon ku. Dan Allah ku yi magana mana. Kun bar ni ina ta surutu.
Ita ce uwar gida.
Ke ce uwar gida tunda ke bazawara ce.
Ai ba wannan magana ce ake yi ba, ni dai na haƙura na bar miki.
Ke dai na bar miki, domin ko babu yanda za a yi. Ina ji ina gani da ƙuruciya ta tsofar da ni.
Shikenan dai. Yanzu idan kun gama, ni dai kowa ce to ina jiran ta.
Kin bani mamaki, Halima. Kin biyo ni ne don ki rama abin da na miki ne? To ki sani, Lawan nawa ne. Matuƙar za ki zauna a cikin gidan nan sai ki zama tamkar baiwar mu. Mai kula da jin daɗin mu. Tunda dai ke auren kike so.
Ummita, menene haɗin Lawan da ke?
Aure ne ya haɗa mu. Ni matarsa ce, ni ce kishiyarki. Ni ce remote control ɗin Lawan. Duk abin da na sa shi shi zai yi, abin da kuma na hana shi ya hannu. Halima. Ƙawata kuma kishiyata. Kishiya indeed. Sweetheart! Sweetheart!
Kin saka abun yake sai a hankali.
Ka sha shayi mana zai huce.
Ina shayin ki?
Gashi nan.
Wannan ai na Hajiya ne. Ina nawa?
Hajiya? Wace ƴar iska zan haɗa mata shayi? Ni ba zan haɗa wa ƴar iska shayi ba.
Kul. Kada ki sake zagan mun mata.
Laifinta kake gani? Bai kamata ka ga laifinta ba. Domin kuwa baka gaya mata matsayina ba. Ya zan yi ta sani? Ka bani da ita a cikin gidan tana ganin kamar kanmu ɗaya. Lawan, Gaya mata matsayina, ita ma ka sanar da ita matsayinta. Sai ta bambance da kanta.
Haka ne.
Ka gaya mata matsayina.
Zan gaya mata.
Daga yau, duran da nake zaune da mijina, ko da dare ko da rana ko da safe, ba na so in ganki around the place. Kin gane ko? Kai kuma idan za ka biyo ni ka biyo ni, idan kuma kana son zama da ita ne ka zauna.
Lawan, zan bar gidanka. Allah bai wulaƙanta ni ba, ku ƴan iska ba za ku wulaƙanta ni ba. Me dangantakarka da Ali?
Wace unguwa ce Ali?
Mutum da mutum, mutum da mutum, mutum da mutum, mutum da mutum.
Ai tukunna ma baki ga komai ba ai.
Ni ko na ga wani abu. Saboda idan ka ga yadda jikinsa yake bari a kaina, sai ka sha mamaki. Ni mamakin da ya amince da ni lokaci ɗaya, har jikinsa yake bari a kaina.
Akwai taimakon Biliya a cikin lamarin, amma a yanzu ba za ki gane ba sai nan gaba.
Wai yaushe ka san shi? Haka yarda da shi ka amince masa. Kan mu ji fa muna sakan fa tana warwarewa fa.
Wannan saƙar ba ta ƙulu ba ce ko ta zare, saƙa ce ta baƙin ƙarfi, kuma mai warware ta sai wanda ya tufka. Na yi sabo da Biliya tun lokacin ina tare da Halima. Kuma wato ban sha wahala ba wajen mallakar zuciyarsa saboda da zuciyar Biliya da tawa. Wato Biliya tana da siffar masu ƙarfi. Amma nan da shekaru 'yan kaɗan idan ka ga yadda za ka taɓarɓashe abin sai ya baka mamaki.
Yallaɓai, ban gane ba, kamar ya?
Wato kana aikin ƙarfi, ƙura tana shiga cikin cikinka, kuma ba ka samun abinci wanda zai gina maka jiki ko kuma wani jin daɗi na rayuwa. Kafin ka auni, tsufa za ta zo maka, za a sallame ka aiki, fargaba za ta riske ka. Kuma ita fargaba yanzun nan sai ta haifar maka da farfara. Saboda haka ina mai baka shawara da ka nemi ƙarin girma a wajen aikinka.
To yallaɓai, ƙarin girma ni da ba ofis ne da ni ba, kuma sannan aiki na ba na ƙarin girma ba ne ba. Ko karatun bokon nan ban yi ba. Barantana a ce za a yi wani ƙarin girma a wajen aiki. Kuma alakarka da Halima inda ta ɗore, ni na san da kai min alfarma.
Biliya, ko bana nan, Lawan zai maka haka idan dai har za ka bi wasu hanyoyi.
Kamar wace hanya fa?
Mutum da mutum, mutum da mutum, mutum da mutum, mutum.
Ok, yanzu na gane abin da kake nufi.
Yes, baby. Haba.
Assalamu alaikum. Mita, na zo wajenki ne mai wata magana. Kuma ina so ki tsaya ki natsu, ki fahimci maganar da zan faɗa. Domin maganar da zan faɗa zai amfane ni, zai amfane ki, har ma da Lawan.
Kada ki yaudari kanki. Yadda na san cewa zuciyarki ba taɓa amincewa da ni ba. Haka ne ma zalika ba zan taɓa amincewa da ke ba.
Kada ki ce haka. Ni zan iya aminta da ke domin mu sama wa kanmu zaman lafiya. Kuma ni zai iya yafe miki duk wani abin da kika aikata min a baya idan kika karɓi wannan tayin nawa.
Na daɗe da sanin makircin mata. Saboda haka ki taka rawar ki ma ya taka tawa. In ya so, aka tawaye zai fi.
Aiki na ki rawar ki ta ƴar bori ce. Karshen ta mai na kare ne ki faɗi da ke, ki ta birgima kina shure-shure. To ina amfanin haka?
Ke kada ki kuskura ki ƙara jefa da mugayen kalamai. In ba haka ba kuwa za ki raina kanki a cikin gidan nan.
Wanda bai son mugun fata sai ya guje wa halin alawari.
Fita daga ɗakina.
Me ta ce kishi? Shi ma ya san ta.
Shi Lawan ba mutumin kirki ba ne, kuma ya daɗe yana cutar ka.
Duk wanda kaga yayi mu'amala da ita kuma ya aure ta, ka sani cewa ba ƙaramin sanayya ba ne a tsakaninsu.
To amma yaushe aka yi auren da za a fara wani bahagon tunani? Wato ki sabu nake so da ke, ki haƙuri, ki jure, ki koma ɗakin mijinki, komai zai wuce in Allah ya yarda.
Gaskiya ba zan koma ba.
Kin ga Halima, ki haƙuri ki koma.
Ni gaskiya ba zan koma na zauna gidan da ake ci maka mutunci a gabana a idona ba. Ni na gwammace goma in zo na in ci gaba da kula da kai har tsawon rayuwata da na koma gidan nan.
Halima, ki yi haƙuri ki taimake ni. Ki koma ɗakin mijinki, ba mu taɓa musu da ke ba. Dan Allah dan Annabi wannan karan kama fara.
Mutum da mutum.
Na gaya maka tuntuni, Halima zuciya ce da ita, akwai fushi. Don duk lokacin ta kyalla ido ta kalli Ummita sai ranta ya dinga ɓaci.
Wato ka san wani abu ne? Ni abin da ke ɗaure min kai abu ɗaya ne. Ya kamata a ce ka zama adali. Bai kamata ka riƙa fifita ɗaya fiye da ɗaya ba.
No, ina matuƙar ƙoƙari a tsakaninsu. Baka sani ba ne kawai, amma ina ƙoƙari.
Ya maganar kamfanin nan ne? Na ji shiru har yanzu.
A komai yana nan, komai yana nan kamar yadda ka sani. Ai kai muke jira ma kawai ka ce wani abu.
Ya maganar change of name na takardun da komai da komai an kammala?
Eh, an kammala komai, duk takardun suna ofis.
Shikenan. Ah, barista kuma ka ji kwana biyu shiru.
A na kore shi ai.
Ka kore shi?
To ai ba abin da ya sani, bai san komai ba sai musun tsaya, sai musun bala'i.
Ka san zai faru?
A'a.
Gobe ka turo direba zan zo same ka.
Mutum da mutum, mutum da mutum, mutum da mutum.
Allah sarki duniya, a kul ɗan banafi ya sha koko.
To wani dare ne kuma jamagi bai gani ba, ai sai dai na mutuwarsa.
Aiki kin zama bora ta neman aiki. Don haka, ba ki ishe ni kallo ba.
Ai shi ramin ƙarya ƙurarre ne, kuma komai nisan jifa kasa da ya faɗi. Idan za ki gina ramin mugunta, ki gina daidan kanki, don wani kan iya faɗawa.
Me kike nufi ban gane ba? Ki min fassara abin da kike nufi.
Idan ranar fasara ta zo, za ki gane abin da nake nufi. Don Allah Lawan, idan ba za ka damu ba, ina son faɗa maka wata magana.
Ce ina sauraron ki, kin san sauri nake zan fita.
Kuma ina roƙonka don Allah, duk maganan zan faɗa maka, ka saurare su da kunnen fahimta. Ina so in gaya maka wata sirri ne wanda kai baka san da su ba.
Sirri wanda ban san da shi ba? Ina jin ki.
Na san ka fi son Ummita a kaina. Amma ni zan taimake ka a matsayina na matarka na aure. Saboda ina maka biyayya. Komai duk abin da ka sani biyayya ina maka. Amma na rantse da Allah, Ummita ba son ka take tsakani da Allah ba.
Ke Halima, dakata. Ni za ki kalla ki gaya waɗannan maganganun? Ki ce Ummita ba so na take ba?
Ina da hujjoji wanda idan na faɗa maka za ka gaskata idan ka saurare su.
To ba na son jin su. Kuma ba na so ki ƙara tunkara ta da irin waɗannan maganganu akan Ummita. Ina fata kin fahimce ni. Kar ki ƙara kusanta ta da irin waɗannan maganganu.
Sashi nake so ki yi sai da kamfanin sai baki kuɗin.
Ta yaya zan sa shi sai da kamfanin shi ya bani kuɗin?
Kina da buƙatar jari. Kina so ku je Dubai ku huta. Kina so ki sai gida ko fili. Zai dinga ɗauko manyan kuɗi yana baki. Kafin ya ankara ya Ya ɗaga wani abinsa muhimmi wanda yake da iko ya sayar.
Kwantar da hankalinka ka ji? Ka kusan kai kuɗi baby na.
Ina kishiyarki?
Tana da 'yar wahala.
Kin san me nake so ki mata? So nake ki sa mata ciwon zuciya ya kama ta.
Kaka damu baby na, duk abin da ke so a haka za a yi ko?
Ina ji na miki magana ba ki. Ina baby na? Ba magana nake miki kina ji na ba? Na tambaye ki ina take?
Na dawo ban tarar da ita ba. Ban san inda ta shiga ba.
Ƙarya kike. Ki gaya min ko in ci miki mutunci. Domin ba zai yi ki zame min tamkar mujiya a cikin gidana ba.
Ni za ka kira mujiya?
Na faɗa miki. Ko da akwai abin da za ki.
Me ke faruwa haka?
Be, sai da zuwa.
Ina jin murya kana ta ɗaga murya tun daga waje.
Ki wallahi kin dawo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Yaya ya hanya kuma? Kai sanar ba. Na yanzu nake tambaya akan kai san kin sha hanya.
Na gaji kishi nake, a bani abin sha.
Ka mata ruwa ta sha. Akwai juice mai sanyi ki ɗauko ki ka mata. Wanne irin abinci zaki ci baby?
Yanzu ci a bani abin sha ba a bani ba kuma kana tambaya ta me nake ba ta me nake so in ci.
Oke haka ne. Ha? Ke me yake jira ne? Ki je ki ka mana mana. Ya muna magana ki je ki ka mata abin nan.
Ka mana shi falo ni na gaji.
Eh, yes, ka falo. Ka falo.
A gaskiya na gaji da zaman gidan nan. Dole ne business zan fara. Ka ga wannan fitan da na yi? Na gamu da wata ƙawata. Ta matuƙar tayar min da hankali. Sai da ma na daina kaina. Ina baka labari kana min dariya? Shi ke da makama.
A'a, na zuwa. Ba wai ke nake wa dariya ba, ni na dariya ta ne kawai. Ina fata kin fahimce ni. Halima. Ko kina da wani aiki a gidan?
To. Sai kawai ta ibi kayan wanki na ta wanke min. Tunda dai babu wani aikin da ya rage a gidan nan dai an gama shi.
Ki ɗebi kayan wankin ta ki wanke yanzu yanzu. Ina jin ki. Wani irin business kawar taki take?
Kai dai kawai bari kawai Lawan. Wallahi sai da na raina kaina. Harkan magani take yi take shigo da su daga Indiya. Abin da ya ba magana.
Drugs? Gaskiya ne. Ana samun kuɗi a harka. Kin zo da magana, baby na.
Lawan, inda a ce muna da kuɗi. Wallahi wannan harkar za mu faɗa. Domin kuwa duk inda kai kwantena ɗaya, biyu zuwa uku, shi kenan mun sha kwana.
Wato gaskiya ba ɗan ƙaramin burge ni kika yi ba. Domin ina son mutum mai hangen nesa irin ki. So abin da nake so da ke shine ki tambaye ta ko nawa abin yake, zan baki kuɗi a harkar nan daga kan miliyan 1 zuwa miliyan 10.
My dear, ai baka da miliyan 10. A ina za ka same su?
Ai na riga na same su. A lokacin da waccan banzar ta ba wancan shashashan kuɗi ya sai kamfani, ai sunana na sa. Don haka duk abin da ake yi da sunana ake yi ba da sunansa.
Wallahi Lawan, kai ne ka fi dacewa da ni. Da ban same ka ba, da na asarar rayuwata gaba ɗaya.
Mutum da mutum, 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 mutum da mutum. Cin amana bai da kyau, riƙe amana ka ga da kyau. Haƙuri ribar zaman duniya, ba za mu rabu ba da ni da ke, muna tare har abada. Wannan jarabtar ba zan ganta ba. Kai dai ka ga mutum, kai